So yanzu dai zan iya cewa ni mazaunin Kano ne.
Gaskiya ne. To yanzu misali abubuwa da ake yi a masana'anta ta Kannywood, kaga wani acting yake, wani sound yake, wani light yake, wani makeup yake. To bacin acting da kake, kana wani abu kenan a cikin wannan masana'anta ta Kannywood, ko a'a iya waƙa kawai kake yi?
To kamar yadda na faɗa a baya, asali na ni mawaƙi ne. Na fara waƙa tun 1999 nake yin waƙa. Har kuma kawo zuwa 2019 na waƙa. Amma Allah da ikonsa, daga 2019 zuwa yanzu 2020, sai Allah ya bani dama na zama jarumi nake yin acting.
a masana'antar Kannywood.
Amma kuma before waɗannan, before in dawo acting, da nake waƙa nakan ɗan taɓa harkar crew. Da ina da mota wanda nake ɗaukar artist, nake kai su gurare in za a yi aiki. Ya zama kamar in za a rubuta miki credit, ana samun transport. Transportation za a sa Awal Ishaq. Transportation Awal Ishaq. To sai ya zama haka ne ina ɗaya daga cikin crew kenan. Wanda za a yi sa na lissafi. To sai ya zama ina waƙa kuma ina crew. Yanzu kuma sai Allah ya yi sai na dawo kuma sai zama ina waƙar still har yanzu har gobe, ba wani salo da ya canza. Ni mawaƙi ne, sannan kuma ni jarumi ne. Amma ɓangaren crew wannan an ɗan bar wannan ɓangaren.
Yanzu misali Malam Awal, a yanayin fina-finan da kai aƙalla ba a ƙasar ba za su kai kimanin guda nawa?
To idan za a yi maganar fina-finan da na yi, in na baya ne waɗanda nake fito, bai wuce irin scene ɗaya, biyu, uku, biyar ba. Scene ɗaya, biyu, uku, biyar. Waɗannan in zan tattara maka su gaba ɗaya ma sun fi yawa a ɓangaren Adam Zango, saboda shi yake sani. Amma in zan maka magana ɗaiɗaiku, waɗannan ba lallai, amma duka su ɗin ma in haɗa maka lissafi gaba ɗaya ba su wuce irin amma a ce guda 15 ba haka, 10 zuwa 15.
Gaba ɗaya fina-finan da kai?
Wanda Ne wanda bai fito irin da na fito irin scene ɗaya, biyu, uku, biyar baya wuce 15. Amma a cikin 15 ɗin nan za ka iya samun guda 10 ko 12 waɗanda fina-finai ne na Adam Zango. Uku na sauran other abokan zaman.
To a cikin waɗannan fina-finan da kai, wani fim kai ka ji acting ɗin ya shiga jikinka, ko yanzu ka tuna kana zaune ka tuna da acting ɗin da kai zaka iya ɗan yin murmushi a ranka saboda tunawa da kai?
Eh, fim ɗin da na tuna shine fim ɗin Adam Zango ne, wato wani fim mai suna Babban Yaro. Bayan shi kuma shi Babban Yaro ne da zan iya tunawa, wanda shi ma na taka rawar gani. Kuma acting da na ya burge ni, sannan jama'a da yawa amma magana sosai akan fim ɗin. Eh, wannan fim ɗin sosai in na tuna shi ni kaina yana ban dariya.
To yanzu mun yi tuya mun manta da albasa. Tambayar da ya kamata mu yi a farko ba ita ya kamata mu yi ba, amma yanzu ta farkon bari mu dawo da ita nan. Yayin me ya ja ra'ayinka ka shiga kake shan kake tun farko kafin ka fara harkar fim, me ya ja ra'ayinka kake so kai fim ko kuma kai waƙar?
To alhamdulillah, abin da ya ja ra'ayina na Allah ya bani dama kuma nake da kwaɗayin son yi in farawa asali ma dai acting na fara zuwa. Acting shine amma ina wanda na sa a raina zan yi. Ba magana waƙa ba. Kwata kwata ba waƙa a issue ɗina. Amma da Allah da ikonsa sai Allah ya canja ma al'amarin, ya ce ga abin da ya fi alkhairi. In fara yin waƙa kafin fara acting. To abin da ya ja ra'ayina na shigo, saboda ina so ni ma yadda na ga yan uwa suna ba da gudunmawa wajen faɗakar da al'umma da irin yanayin rayuwa da ake ciki, wasu abubuwan suna faruwa a gaske, wasu abubuwan kuma sun ana yin su ne before su faru, mutum ya kiyaye. Zai zama kamar da izina ko kuma sako ga al'umma kenan. So wannan ya bani kuɗi na ce ma bari ina so in ba da, Allah ya bani iko ne ma in shiga in ba da ta gudunmawar wajen bawa al'umma saƙon wasu abubuwa da suke faruwa a rayuwa wanda mutum zai iya kiyayewa in sun faru ko ya faru da shi ko kuma faruwarsa ya zama alkhairi. Duk dai wasu abubuwa ne da zai zama kiyayewa da kuma rashin kiyayewa. Sannan kuma da na zo zan yi acting, Allah bai wani iko na acting ba, sai na fara waƙa. To sai zama na isar da saƙonni na tun a waƙa before fara acting. A lokacin Allah ya kunsa ina yi waƙoƙin sa na Hausa, sannan ina yi na faɗakarwa. Babu wanda ba na yi. Sannan ina yi waƙoƙin gidajen biki da na siyasa tun a wancan lokacin.